Would like to make an announcement and send the condolences not only to the family of that person but to the Ummah. Hajj Aminu from Nigeria, Hajj Aminu from Kano. May Allah have mercy on his soul. A couple days ago, he died. He was being hospitalized and he died. I know that he is over 90 years old, maybe 95 or so. I will find out. Such a noble person, very noble person. I had the honor of meeting him several times and been invited by him to his house several times. I have seen one of a kind, very, very beautiful person. MashaAllah, la quwwata illa billah. Very generous to his people, to his community, to Nigerians and where else. MashaAllah, Allah bless this man. He performed Hajj over 52 times. And not only because Allah blessed him with wealth, he took care of himself and his family, children and grandchildren. No, but his entire community. I remember once when I visited him in his house in Kano, I came to know that a couple thousand people on daily basis, he introduces food for them. May Allah have mercy on his soul. The good news, Alhamdulillah wa shukrullah, as of yesterday I came to know that they were able to get a permit to transfer his body to be buried in Al-Madinatul Munawwara, in the Baqi' graveyard. May Allah have mercy on his soul. I was very happy to hear that. He was so attached to Medina and to Al-Masjid al-Nabawi, and he used to have like a residence there all the time, mashallah. I always see him in Umrah, in Ramadan, and in Hajj, only during COVID because no one was allowed. Otherwise, for more than 50 consecutive years, he was very keen to perform Hajj and Umrah. MashaAllah, la quwwata illa billah. May Allah have mercy on his soul. May Allah give him a better home in Jannatul Firdaus. Allahumma abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi. Oh Allah, as your Prophet said, we are the witnesses of Allah on earth. We bear witness that. We have known that your servant Hajj Aminu was a great man, was a very good servant of Allah, was a devout worshipper, was very generous to his people, was very helpful and charitable and assisting the poor by every possible mean. May Allah bless him, his soul and his family after him. And mashallah, he has very goodly offspring. Allahumma barik. May Allah bless his sons and daughters and his wives, the widows. And may Allah subhanahu wa ta'ala make them follow the same path and do like he used to do and even better. And may Allah subhanahu wa ta'ala gather all of us by His mercy in the uppermost place in the gardens of paradise in Jannatul Firdaus, in al-Firdaus al-A'la. Rahimahullahu rahmatan wasi'a.
Da aka yi flooding a Maiduguri last year, ambaliyar ruwa, biliyan 1.5 ya kai gudunmawa, miliyan 1,500. Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Allah Ta'ala ya gafarta masa, Allah Ta'ala ya sa aljanna ce makomarsa. Yanzu nan bayan sallar magariban nan aka yi masa sallah a nan Madina, bisa wasici da ya bari cewa idan Allah ya karɓe shi yana so a binne shi a nan Madina ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma burinsa ya cika. Muna addu'a Allah Ta'ala ya gafarta masa. Kun ga yadda yake shan addu'o'i daga gabar da yamma, kudu da arewa. Ana ta yi masa addu'o'i, ana ta faɗan halayensa na alheri. Wannan shi zai nuna maka cewa kai aiki na alheri tun kana raye. Ya daɗe a duniya, shekara 94. Ya ga 'ya'ya, ya ga jikoki, ya ga 'ya'yan jikoki. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Ya yi ayyuka na alheri da yawa. Ni da na yi karatu a Alƙalam, mu za mu gaya maka irin dukiyarsa da ya ringa zubawa na makarantar, matsayinsa na chancellor na makarantar. Yana cikin waɗanda ba dan shi ba da makarantar za ka iya cewa ta rushe. Ya ba da biliyan 1, biliyan 1, biliyan 1, bai san adadi ba, saboda makarantar ta tabbata. Ko ina Ba yanzu nan nake ganin wani bidiyo, wani malami Bature daga America, Dr. Muhammad Salah, yana masa addu'a, yana cewa sun san ayyukansa na alheri har can yaji daga America, ana ta masa addu'a gabar da yamma, kudu da arewa. Kaga wannan shine zaka ce dukiya ta yi amfani. Abinda kullum muke gaya wa masu kuɗi kenan, bambancin ku da mu talakawa shine ku yi abin da ba ma iya yi, shine ce da dukiyar ku a sha'anin taimakon addini da kuma taimakon al'umma. Mutanen da ya saya wa gida, mutanen nan da ya ba ma jari. Na ga bidiyo Sheikh Kabiru Gombe yana faɗan cewa jami'an nan ta Haɗeja can ma ya ba da gudunmawa kusan biliyan 1. Ko ina gabar da yamma, kudu da arewa, ayyukan alheri. Wannan fa shi ne riba kuɗin. Yanzu da ya rasu ya koma yanzu ba shi da ko sisi. Yanzu magana nan da nake da ku, Alhaji Aminu ba shi da ko naira. Duk dukiyar da ya tara yanzu ta koma ne mallakin 'ya'yansa. Yanzu abin da ya yi lokacin da yake raye ne zai bi shi yanzu a can inda ya tafi. Ƙasa da wata 2 Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro ya ɗauke ni muka je muka duba shi a nan Nile Street Maitama. Lokacin yana farko-farkon wannan jinyar. Na yi karanta masa ƙur'ani, Suratu Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصيني فإنك غفور رحيم.
Daga nan na soma na kai ƙarshen sura. Wallahi ina karatun bina yake yi, ina karatun shi ma yana bin karatun, yana hawaye, yana kuka saboda tadabburi da tsoron Allah. To yau ya rasu, Allah ta'ala ya gafarta masa. Wannan ne nake cewa masu dukiyarmu su yi aiki da dukiyarsu su samu shortcut zuwa aljanna. Ka dage in kana da kuɗi ka bambanta kanka da marashi, shine ka yi aikin addini. A daidai nan zan yabi Alhaji Ɗahiru Mangal. Jiya nake gani ya ba da gudunmuwar 80 miliyan, miliyan 80 a Katsina a yi wa maza marasa lafiya masu ciwon prostate cancer, ciwon mafitsara da ciwon ƙaba, a yi musu aiki kyauta. Allah ya saka mai. Irin waɗannan ayyukan na taimakon insaniya su ne abubuwan da suke ɗaga darajar mutum ranar tashin kiyama tun a duniya ma. Yanzu dai shi yanzu muke maganar shi marigayi Ɗantata, ko ina ayyukansa na alheri da kuɗi yayi. Usmanu bin Affan radiyallahu anhu, saboda infaki da ciyarwa da dukiya, manzon Allah ya ce ma darra bin Affan ma fa'ala ba'da al-yawm. Usman dan Affan duk abin da ya ga dama ya je yayi sai ya je aljanna, ba abin da zai hana Usman zuwa aljanna saboda ciyarwa da dukiya da kuɗi. Amma ka ɓoye sayarwa ɗan wahala, ka ɓoye, ka ci kayanka, za ka mutu ai. Babu abin da mutum yake nadama in ya zo mutuwa shine dama ya yi sadaka. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, me ya ce? Fa asaddaqa. Duk mutum in ya zo mutuwa sai ya yi nadama dama ya yi sadaka, ko in ya yi zai ce dama ya ƙara. Ballantana ɗan wahala wanda bai ba ya ci kayansa. Ka ci kayanka, ka ci kayanka, za ki nadama. Ku ci da dukiyarku, ku taimaki ‘yan uwanku, ku taimaki al'umma, ku taimaki ƙasa. Ɗazu muke magana da wani, Ya ce masu dukiyar da suke arewacin Najeriya da suna yin yadda ya kamata, suna yayyafi, suna sadaka, suna kyauta yadda ya kamata, da talaucin nan da ke fama da bai kai haka ba. Allah, a ce kowa yana yin yadda ya kamata, zakka yadda ya kamata, kyauta yadda ya kamata, sadaka yadda ya kamata. Malam, akwai masu kuɗi ba? Kai ne baka da shi kai ke ɗaukan ba kuɗi ba. Akwai kuɗi a wannan ƙasar. Je Kano, je Singa ko Kwari, kalli matasa billionaires. Je Kaduna, shugaban Abuja, kalli gidaje tafka tafka, a ce maka an saya wannan gidan biliyan kaza, wani ya saya ya rushe shi ginin bai masa ba, kawai fili kawai ke so zai sabon gini. Akwai kuɗi, kai ne kawai baka da shi kake fatan a busa ƙaho. Wallahi dan baka da kosisi, Allah baya mai busa yanzu, ba za a busa ba. Rage da sa jiya ji sa yawo sa sai lokacin yayi da ba ka da kuɗi da akwai, ba za a busa ba wallahi, sai lokacin yayi.